Wani mataki na ba sani ba sabo da jamhuriyar Nijar ta aike wa sojoji na Faransa da kuma wato dukan wakilan ƙasashen wace Turawa. Ya zuwa yanzu dai Nijar ta sake kafa wasu dokoki da suke haramta zirga-zirga ta jiragen sama, wato hakan ya haramta ma ƙasar Faransa tun bayan raba gari da ita. Wannan dai wani sabon gargaɗi ne jamhuriyar ta Nijar ta fitar da kuma sanarwa daga ma'aikatar tsaro ta ƙasar da kuma wato kula da shige da fice ta sama a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannan da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu haka dai za a iya cewa wata sabuwar sanarwa ta sake tabbatar da cewa an gama rufe wato jamhuriyar wato ko kuma kawo ƙarshen a duk wata alaƙa da ke tsakanin Nijar ɗin da wato jamhuriyar ta wato Nijar da ita da ƙasar Faransa bayan rabuwarta da ƙungiyar nan ta ECOWAS, wadda kuma aka yi bikin binne duk wata alaƙa tsakanin Nijar da ECOWAS ɗin. Yanzu haka dai za a iya cewa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun fara ganin cewa kamar dai akwai ganganci a cikin al'amarin, sai dai kuma gefe ɗaya 'yan zallar kishin ƙasa suna ganin cewa wannan mataki da sojojin Nijar ɗin suka ɗauka zai kasance ƙalubale ko kuma wato wata izina ga sauran ƙasashen Turawa masu mulkin mallaka ga ƙasashen Afirka. Yanzu haka Nijar ɗin dai ta raba gari da Faransa, sannan kuma ta yanke duk wata alaƙa da hulɗa tsakaninta da ECOWAS. Sannan kuma wato ministocin tsaro na ƙasar ta Nijar sun tabbatar da cewa yanzu haka suna sa ido kan duk wani jirgi da zai bi ko kuma ya sauka a Nijar. Babu maganar mashawagi dukkan ƙasashen Turawa da za a iya cewa suka nemi wato da ba su da kyakkyawar alaƙa da Nijar. An haramta masu shawagi ko sauka ko tashi ko kuma ma wucewa gaba ɗaya ta sararin samaniyar jamhuriyar ta Nijar. Hakan dai na da alaƙa ne da raba gari da Turawan, domin kuwa komai na iya faruwa matuƙar aka bar su suna shawagi ta sararin samaniyar Nijar ɗin. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin wato dabaru na tsaro da Nijar ɗin take samu wato a haɗa alaƙarta da ƙasar Rasha da Turkiya da wasu manyan ƙasashe. Yanzu haka dai ana ganin alaƙar da Nijar ɗin ke ƙulla da sabbin ƙasashen duniya za ta taimaka mata ta fuskoki da dama. Kuma Nijar ɗin na ci gaba da samun shawarwari da suka shafi ɓangaren tsaro. Dama dai tun farko babban dalilin da ya sa jamhuriyar ta Nijar ta raba alaƙarta da ƙasar Faransa shine da kuma wato ƙungiyar ta ECOWAS, ana ganin cewa babu wani abun a taɓus ko kuma wani abun a zo a gani da suka tsina nama Nijar ɗin. Dole ne wato Nijar, Mali, Burkina Faso suka haɗa kansu domin ganin sun yaƙi duk wani wato baƙin talauci da kuma wato tayar da ƙayar baya da ke faruwa a yankunan Sahara. Kuma hakan zai kawo su haɗa kansu bayan ficewarsu daga ƙungiyar G5 wacce ta haɗa ƙasashen Mali ɗin wato da Burkina Faso da kuma wasu ƙasashen Turawa. Bayan tsaye da waccan ƙungiya a daina aiki da ita, kuma suka dawo suka kafa ƙungiyarsu mai suna Sahel Alliance. Wannan dai ƙungiya ta Sahel Alliance tana da haɗin gwiwa ne Nijar, Mali da Burkina Faso domin yankunan Sahara. Ko tafka muhawara a kai.